Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Masha Allah, Husna ta yi kyau sosai, sai dai mu ce san barka. Sun ɗau ɗaura a kan taron domin ita ma Laila sai da ta gama mata sannan ta fara nata. Suna ciki Ummi ta shigo ta ce musu su fita, mota tana jiran su. Mami ce ta miƙa wa Ummi baby sister hannunta tana faɗin, "Ummi, wannan yarinyar za ta takura ni, ki karɓe ta." Sanya hannu Ummi ta yi ta karɓe ta tana faɗin, "Dole na na riƙe mai kama da Asma'u na." Dukkan suka fita har Husna. A hankali suka taka har zuwa motocin da suke harabar gidan. Daidai ƙofar fitowa daga sashin su Ummi aka ajiye wa Husna motar da za ta shiga. Buɗe mata ƙofar motar suka yi ta shiga. Masha Allah ta faɗi lokacin da wani ƙamshi mai sanyin gaske da ke hancinta. Inda ta shigo idanuwansa suke kanta. Ya kasa ɗaukewa. Wata ajiyar zuciya ya sauke da ya sanya ta jiyo tana dubansa. Murmushi ya sakar mata a kunyace sannan ta kawar da kanta. Ko da gaisuwar da take yi masa yau ta kasa domin wani irin nauyinsa da take ji. Ya lura da hakan, don haka ya yi murmushi kawai. Babu wanda ya ce wa wani ƙala, AC ne kawai take ratsa jikin kowannensu. Ga wani irin ƙamshi da yake cika hancin nasu. Abdul ya lumshe idanuwansa yana shaƙar ƙamshi da take yi. Ko da a ce nasa ƙamshin ya rinjayi nata, amma hakan bai hana shi jin nata ƙamshin na musamman ba. Zai iya faɗin wajenta ne kawai yake jin wannan ƙamshin. Ko da a ce abu ta riƙe, dole ƙamshin sai ya zauna a jikin abin, ga dukkan alamu ƙamshin ya bi jikinta. Na yau kuma is special domin ya fi na kullum sanyaya zuciya da kuma sanya masa kasala. Ita ma nata wajen mamakin wani irin turare haka yake amfani da shi, wanda bata taɓa jin irinsa ko kuma makamancinsa ba. Tun suna yara ita da baby sister ta san shi da wannan ƙamshin. Sai dai kullum ƙamshin yakan ƙara wani sanyi da sanya kasala. Ita dai kullum suka haɗu wannan ƙamshin yana haifar mata da kasala. Cikin zuciyarta tana tunanin ko shi yasa kullum yake abu sanyi-sanyi haka. Tafiya motocin suka fara yi har zuwa lokacin da bai furta komai ba. Yana son ya yi mata magana amma kuma ya san idan ba ya matsa kusa da ita ba, ba za ta ji ba. Domin sam baya son wanda yake driving ya ji zancen. Ga shi kuma yana tsoron matsawa kusa da ita domin baya son ya sake haifar masa da wata kasala. Yanzu ma idonsa har wani nauyi suke yi masa. Sun ɗan yi nisa cikin tafiyar tasu, shiru ya ratsa cikin motar sai ɗan kiɗa da yake tashi a hankali. Hannunsa ya ɗaga cikin mutuwar jiki ya ɗaura a kan nata, da sauri ta juya ta kalle shi. Sai ta ga idonsa a rufe yake, ya jingina kansa a kan seat ɗin mota. Milk shadda ce gizina a jikinsa, ɗinkin babbar riga ta yi matuƙar amsarsa. Sai ta ga kamar ya fi kullum kyau. Hatta da fatar hannunsa sheƙi take yi yadda ka san domin sa aka yi babbar rigar. Ita kam tana mamakinsa. Kowane irin shiga ya yi takan ga kamar ya fi kowanne yi masa kyau. Jikinsa ya bashi tana kallonsa, don haka cikin azama ya jiyo haɗi da sauke manyan idanuwansa a cikin nata. Wani irin yar ta ji a jikinta a lokacin. Rintse idanuwanta sai sannan ta yi saurin kau da kanta. Murmushi ne ya escaping a kan lips ɗinsa. Sai da Murmushi ne ya escaping a kan lips ɗinsa. Sai da ya ɗan lashi lips nasa sannan ya ce, "Say your mind, na san irin wannan kallon ba za a rasa abin faɗa ba." Kunya ce ta kama ta, ta rasa yadda za ta yi, ƙoƙarin ƙwace hannunta take yi. Hakan ya sanya ya riƙe hannun, bai riƙe shi gam ba amma ya san ba za ta iya ƙwacewa ba. Ganin ya ƙi sakar mata hannu ya sanya ta kau da kanta side ɗin da take ta rintse idanuwanta. Murmushi ya yi, komai nata cikin tsari da nutsuwa take yi. Hakan ya sa komai ta yi sai ya yi mata kyau. Mai da kansa ya lumshe idanuwansa. Wasa da awarwaron hannun nata ya fara yi, a hankali yake saukewa har zuwa tafin hannunta. Gabaki ɗayan sai da suka ji a jikinsu domin wani irin yar kowannensu ya ji. Ta so ɗauke hannunta amma fir haka ya ƙi barinta. Ya sanya yatsunsa tsakanin nata ya damƙe su. Idan ba ta yi ƙarya ba, za ta iya faɗin hannunsa ya kusa ya fi nata laushi da sulɓi. Domin ji ta hannunta yana ƙoƙarin nutsewa cikin nasa. Har suka iso hannunsa yana cikin nata. Motocin ne suka tsaya aka buɗe musu ƙofa. An ɗan daɗe da buɗewa amma bai da niyyar sakin hannunta. "Brother, an iso fa," ta faɗa cikin rawar murya. "Na sani ai," ya ba ta amsa.
Tun da ya faɗa haka ya share kusan 2 minutes bai ƙara cewa komai ba. Daurewa ta ta ƙara faɗin, "Brother, mu fa ake jira." A hankali ya buɗe idanuwansa da har sun fara canza colour. Sakin hannunta ya yi da sauri ta fice a hankali. Ya fara daidaita nutsuwarsa sannan shi ma ya fita a hankali. "Ina kuma za ki je?" Mami ta faɗa tana kallon Husna da take shirin fara tafiya. "Ciki mana," Husna ta ba ta amsa. "Tare za ku shiga da shi ai," Baby sister ta faɗa. Tsayawa Husna ta yi ba don ranta ya so ba. Shiryawa suka yi sannan baby sister ta matso kusa ta riƙo hannun brother da na Husna. Ta haɗe waje ɗaya tana faɗin, "Haba brother. Ya kamata ku waye mana. Kun wani bar space a tsakani sai ka ce wasu ƙauyawa." Harara Husna ta watsa mata, shi kuma dama kamar jira yake yi. Ya wani riƙo hannunta ya ƙara matso da ita kusa yadda babu wani gap a tsakaninsu. Narai-narai da idanuwanta ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Brother, akwai fa mutane a wajen." "Ehem, na sani ai ni ba makaho ba ne. Kuma kada ki yarda wannan hawayen ya zuba." Saurin mai da hawayen ta yi, a hankali suka fara takawa zuwa ciki. Ba a magana. Ba zan iya misalta muku decoration na wajen ba. Ku dai kawai ku yi imagine da kanku. Har suka isa wajen zaman su, flash ne kawai yake yawo a kansu. Kujerar da za su zauna a wajen gabaki ɗayanta ba ta da girma, don haka a jere suka zauna. Ta so ƙwace hannunta amma fir ya ƙi saki, sai ma riƙo hannunta da ya yi ya ɗaura a kan cinyarsa. Yadda kowa zai gani ya saka yatsunta cikin nasa. Gabanta ya tsananta faɗuwa, shi kenan kowa zai ga hannunta riƙe cikin nasa. Kamar raɗa ta ce, "Brother, please leave me. Kowa fa yana kallon mu a gurin nan." "Ehem, sai me kuma?" Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah me mutane za su ce?" Juyawa yana duban ta, murmushi ya saka mata sannan ya ce, "Ina ruwanki ke da abin da mutanen za su ce?" Ƙasa ta yi da kanta, sai kuma ya ƙara yin wani murmushi wanda ya zama habit nasa a yau kaɗai. Event aka fara gudanarwa, dandanan komai ya fara gudana. Lokacin da aka kira amarya da ango cikin fili, a haka suka tashi suna riƙe da hannun juna, ita da Husna. Ita dai Husna ji take yi kamar ta nutse. Har suka iso wajen suka tsaya, juyawa ya bai ankara ba sai ji ya ta ƙwace hannunta, ta ɗan matsa gefe da sauri. Kallon mamaki ya tsaya yana yi mata, MC kamar ya san abin da yake faruwa. Ya ce mata ta matsa jikin angonta amma fir ta ƙi. Ummi ce ta taso da kanta, dama ta san halin kunya irin ta Husna. Ido ta yi wa Abdul akan shi ya matso. Babu musu ya matso kusa. Manni sosai Ummi ta yi masa sannan ta fita. Husna bata ankara ba ta ja hannunsa a waist nata, da sauri ta zaro ido tana kallon sa. Gabanta yana tsananta faɗuwa. Juyawa ta yi ta ga ɗimbin mutanen da suke wajen, har su Alhaji idanuwansu yana kansu. Juyawa ta yi gare shi za ta yi magana, ya sanya hannu ya ƙara zagaye waist ɗin nata. Tsoro da fargaba suka jirar mata. Wai shi yaushe wai brother ya dawo haka ne? Duk wannan kunya da yake da shi bata taɓa ɗauka zai iya haka ba. Ko da ma yana nufin kunyar tasa ta tsaya kafin aure ne? Bayan aure kenan babu ita? Gabaki ɗaya juyo da ita yana facing nasa, ƙirjinsu ya haɗa waje ɗaya, har numfashinsu yana dukan na juna. Jikinta ya ɗau rawa, cikin rawar murya ta furta, "Brother, please, ana kallon mu fa. Idan kika ƙara magana zan haɗe bakina da naki sai na ga bakin surutun." A yadda ta ga wani abu a ƙwayar idanuwansa ta san zai aikata hakan. Gabaki ɗaya sai tsoronsa ya rufe ta. Gani take yi kamar wanda ya sha wani abun. Su kuwa mutanen wajen hakan burge su yayi, Ummi ma murmushi kawai take sakarwa. Har antin nata wajen tana kallon Husna ta fara kwantar da hankalinta. Sosai abin ya ƙayatar, baby sister kuwa da su mami tasowa suka yi suka fara ɗaukar picture. Daga nan event ya ci gaba da tafiya. Dr. Anas ma ya iso wajen, babu laifi ya ɗan daure wajen ganin ya nuna komai ya wuce cikin ransa. Baby sister tana kallon sa ta haɗe rai ta fice cikin filin. Bin baya ta ya ce, "Haba baby sis, wai ni laifin me na yi miki ne haka? Daga na zo waje za ki fice." Juyawa ta tana duban sa ta ce, "Ba tafiya kai ba? Sannan kafin ka tafi sai da ka faɗa min magana son ranka." "No baby sister, ba haka ba ne. I left saboda you have asked me to stay." Turo baki ta juya masa baya. Haɗe hannuwansa ya waje ɗaya sannan ya ce, "Okay, na ji na yi laifi, ba zan ƙara ba, amma ina so ki bani dama. Insha Allahu, I will never disappointed you." "Hmm, kama yi mana," ta faɗa da alamun ta fara saukowa. "Hmm, ba zan ma yi ba," ya faɗa yana kwaikwayon maganarta. Bubbuga kafar da ta yi tana faɗin, "Kai ko? Hmm, na bari, to mu shiga daga ciki. Kin ga akwai sanyi a wajen."
Gyaɗa kanta ta yi sannan suka shiga daga ciki. Yaya ya yi wa Husna manni kamar yaya domin ya tsinci kansa cikin farin ciki da ya ga fuskarta ko kaɗan babu alamun damuwa a kai. Picture suka yi sosai ita da yayanta da kuma Abdul, sannan Abba ma haka da Alhaji. Lokacin da Abba suka tsaya da Abdul lokacin za ka fahimci tsantsan kamar su. Sai dai shi Abba yana da haske amma hakan bai ɓoye kamar ba. Like father like son. Sai 12 saura sannan aka tashi daga wajen. Kowa ya fara watsewa amma banda ango da amarya domin su sai kowa ya watse saboda ta dalilin su aka taru. Key ɗin mota ɗaya yaya Key ɗin mota ɗaya ya karɓa wajen friend nasa ya ce su je idan kowa ya gama watsewa za su zo daga baya. Hakan ce ta faru kuwa sai da kowa ya watse sannan ya yi wa Husna alamu a kan su fita. Ita dai Husna tana tsorace da shi don haka cikin taka tsantsan ta fita har zuwa bakin motar. Buɗe mata ƙofar ya yi ta shiga ta zauna ya cire babbar rigarsa ya jefa ta a seat ɗin baya. Sannan ya dawo ya shiga gaban motar. Cikin takunsa na nutsuwa ya fara tafiya babu wanda ya furta komai. "I'm sorry," ya ambata. Idanuwansa yana kan titi. Me ya faru? Ita ma ta maida masa tambayar. Na sanya ki jin kunya cikin mutane, ni kaina ban san dalilin aikata hakan ba. I felt like idan ban yi ba zan iya shiga wani halin. Babu komai, ta faɗa tana kawar da kanta gefe. Wayar ce ta fara ringing, ɗagawa ya sanya a hands-free da yake yana driving. Yana picking wayar aka fara fashewa da dariya. Abdul ya ja tsaki, dariyar da ake yi ya sanya wani abin ya faɗo masa cikin ƙwaƙwalwarsa. Me ka sanya min cikin drinks? Abdul ya tambaya cikin ɓacin rai. Tsagaitawa da dariyar aka yi ta cikin wayar sannan ya fara magana, au. Har ka harbo jirgin kenan, ta yaya za a yi ba zan harbo ba bayan na san halinka sannan kuma kai ne ka bani drink na sha. Kuma wannan dariyar ba ta arziki ba ce kamar yadda abin da na cikin hall ɗin ba halina ba ne ba. Dariya na cikin wayar ya ƙara sanyawa sannan ya ce ai Allah ya taimake ka. Ai Allah ya taimake ka daga kanka kaɗai. Ai Allah ya taimake ka da kanka kaɗai ya tsaya bai hau kan matarka ba. Domin matarka ma na so sanya mata baby sister ta ƙi ba da haɗin kai. Ranar kamu daga kai har ita kun ɓata min rai kun wani tsaya kamar gumaka babu wani shauƙi cikin lamarinku. Kai kunya ita kunya. Ina aka san namiji da kunya banda kai? Ai sai ka bar ta yi ita kaɗai. Amma yau ka ga abin ya ƙayatar. Da ita ma ta sha da abin sai ya baka ƙayatarwa. Ka san fa dama mata sun fi feeling. Allah ya tsine wa hali irin naka. Abdul ya faɗa cikin ɓacin rai, ɗan iska. Idan da ka sanya wa matata ta sha sai na shaƙe ka. Wata dariya da za ta ƙara ƙurar da Abdul ya yi sannan ya kashe wayar. Ajiyar zuciya Abdul ya sauke sannan ya ci gaba da yin driving ɗin. Juyawa ta ta saci kallonsa. Ta ga gabaki ɗaya ransa a ɓace yake. Sai ta ji gabaki ɗaya babu daɗi. "Brother," Husna ta kira shi. Juyawa ya gare ta yana neman sanya fara'a cikin fuskarsa saboda baya son ta fahimci ɓacin ran da yake ciki. Ya na ga mood naka ya canza? Husna ta tambaya cikin mamaki ya ce ya aka yi kika gane mood ɗina ya canza? Ya faɗa yana mai da kallonsa a kan titi. Na gane a kan fuskarka. Mamaki ya kama shi, banda Ummi cikin rayuwarsa babu wanda ya taɓa faɗin ya ga damuwa kwance a kan fuskarsa. Sai kuma yau da Husna ta faɗa. Ya ɓata min rai ne, ya sa na yi abin da bai dace ba. Na yi miki shi ba cikin mutane. Murmushi ta sannan ta ce kada ka damu babu komai. Ka isa ne ai shi ya sa ka yi hakan. Murmushi shi ma ya kawai yana jin sanyi a cikin zuciyarsa. Tsayawa ya yi da motar gefen titi wajen da yake da ƙarancin fitila. Juyawa ta tana dubansa ta ce brother, ya ka tsaya a nan? Ban son komawa gida yanzu na san akwai hayaniya. Sai sun yi bacci. Shiru ta gabanta yana faɗuwa tunda ta yi hankali haka bata taɓa tsintar kanta ita kaɗai da wani namiji a irin wannan lokacin ba. Gyara kujera ya yi ta ɗan kwanta sannan shi ma ya kwanta yana lumshe idanuwa kamar mai shirin yin bacci. Hannu ya sanya ya kamo nata a hankali ya fara murzawa jikinta ya fara rawa kamar za ta yi kuka. Ƙwace hannunta ta tana faɗin brother please mu tafi dare ya yi ga shi kuma ka ga wajen shiru. Buɗe idanuwansa ya yana kallon ta kawar da kanta ta domin ba ta so ya dinga mata irin wannan kallon. Fita ya daga motar gabaki ɗaya cikin tsoro take kallon sa. Gefenta ya zagayo ya buɗe motar ya kamo hannunta ya fito da ita. Mai da murfin motar ya rufe sannan ya haɗe ta da jikin motar ya yi mata rumfa. Babu yadda za ta yi ta iya motsawa jikin motar domin ya fi ta girma sosai da faɗi. Tsayi kuma ba a maganarsa domin duk dogon takalmin da yake ƙafarta ba ta ɗaura niyyar kama shi ba.
Hakan ya sanya ya rufe ta kirif. Brother, me kake yi haka ne? Please ka bari. Ɓata yayi yana faɗin, ban hana ki ce min brother ba. Ta buɗe baki za ta ba shi haƙuri, ya sanya lips ɗinsa a kan nata, hakan ya sa maganar ta tsaya cak. To ni ma sai na tsaya cak. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.